Na farko, mutum ya dinga gina 'ya'yansa akan tarbiyya da sana'a da aikin yi tun yana da rai, yadda ko baya nan za su dogara da kansu. Ko kuma mutum ya yi alwaƙafin zurri, waƙafi na zuriya. Wato shi gado ba wani albarka yake ba, komai yawansa sai ga ya lalace.
Gaskiya ne.
To sai mutum ya ware wata dukiya a cikin gidansa ya alwaƙafin zurri, ma'ana ya waƙafi na ilimi, cewa wannan dukiyar da na ware ba za a raba ta gado ba. Na ware ta ne domin ilimin 'ya'yana, a dinga juya ta ana biya wa kowa ya karatu, ya makaranta, ko wata imara ya samu wani gini babba wanda ake karɓa haya, ko gida ko shaguna ko mall ko waye, ya zama dukiyar ana sarrafa ta ne akan tarbiyya da 'ya'yansa. Wannan ga mai hali kenan. Don zuwa masu halin in suka mutum sukan shiga irin wannan matsala.
Gaskiya ne.
Wanda ba shi da hali kuma ya dage ya cije wajen yi wa 'ya'yansa tarbiyya, ya cinye lokacinsa a kansu, domin su ne bayansa.
Ƙwarai da gaske.
Wajen yi musu tarbiyya da nuna musu sana'a da dogaro da kai da yin aiki tuƙuru, wanda wannan yana cikin abin da yake sa yaro ko da baka nan zai ga cewa gatansa shine ya kama wani abu, ya kama sana'a.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.